Jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan safiya. A Najeriya, rundunar 'yan sanda jihar Kano ta gargaɗi ayan jam'iyyar NPP da jam'iyyar APC da su hatara kadda a samu wanda zai tadar da hatsaniya, saboda zai fuskanci hukunci a kai. A wani shiri kuma na ceto da kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasar Somaliya, ƙungiyar ƙasashe na gabacin Afirka ta amince da saka wannan ƙasa a matsayin mamba ta takwas a jiya Juma'a. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa Moise Katumbi ya ɗau alƙawarin samar da tsaro ga wasu yankunan ƙasar. To, ga labaran yadda muka same su, musamman da tarayyar Najeriya, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, inda rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta gargaɗi a 'yan jam'iyyar NPP da jam'iyyar APC kan zanga-zangar da suka shirya a yau Asabar, tana mai cewa za ta yi rashin tausayi ga duk wanda ya karya doka. Gargaɗin na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya Juma'a, wacce jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Abdullahi Haruna a madadin kwamishinan 'yan sanda na jihar Hussaini Gumel ya sanar da manema labarai. Rahotanni daga jihar ta Kano na nuni cewa jam'iyyun NPP da APC sun shirya gudanar da zanga-zanga a yau Asabar da nufin bayyana ra'ayoyinsu kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yanke tare da bayyana hukunci a kan zaɓen gwamna. A Burkina Faso, annobar zazzaɓin cizon sauro ta kashe mutane 356 a wannan ƙasa tsakanin watan Oktoba zuwa tsakiyar watan Nuwambar da muke ciki, wanda ya kawo adadin ga waɗanda suka mutu zuwa 570 tun a ranar 1 ga watan Janairun wannan shekara. Sanarwar da ta fito daga ma'aikatar lafiyar ƙasar na tabbatar da cewa daga ranar 1 ga watan Janairu an samu wasu mutane 123,804 da ake kyautata sun harbu da ƙwayar cutar, inda aka gano cewa 570 suka mutu daga cikinsu. A ƙasar Kamaru, shekaru 2 gabanin zaɓen shugaban ƙasar, ɗaya daga cikin 'yan adawa na ƙasar, Cabral Libii, na fuskantar rashin jituwa a cikin 'ya'yan jam'iyyarsa ta PCRN. Robert Kona, ma'aikacin gwamnati mai ritaya, gogaggen ɗan siyasa, na shirin ƙalubalantar shugaban wannan jam'iyya ta PCRN, wacce a zaɓen ƙananan hukumomi na shekara ta 2022 jam'iyyar ta samu kujeru 'yan majalisu biyar da ƙananan hukumomi bakwai. Robert Kona ya bayyana aniyarsa na kai ƙarar wasu mutane bakwai, ciki har da Cabral Libii, a wata kotu da ke yankin arewacin ƙasar ta Kamaru da nufin kwato shugabancin wannan jam'iyya. A Chadi, majalisar dokokin ƙasar ƙarƙashin gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasa ta amince da dokar yin afuwa ga duk mutanen da ke da hannu a zanga-zangar ranar 20 ga watan Oktoba, wanda 'yan sanda suka buɗe wuta saman fararen hula. A zauren majalisa, kashi 92.4 cikin 100 na wakilan ne suka kaɗa ƙuri'ar amincewa, kamar yadda ministan sulhunta ƙasar Abdurrahman Koulamallah ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Yayin wannan zanga-zanga, 'yan sanda da sojoji sun buɗe wuta a N'Djamena, babban birnin ƙasar, inda suka kashe mutane 73 a cewar gwamnati, yayin da 'yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula ke bayyana mutuwar mutane 218. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Gwamnatin ƙasar Cote d'Ivoire ta bayyana cewa tsohon firaministan ƙasar Guillaume Soro, wanda ke gudun hijira, zai iya komawa gida, wato ƙasarsa, bisa sharaɗin ya amsa wasu kira ko kuma nauyi ya rataya kan kotu na tabbatar ko kuma soke hukuncin da aka zarta masa. Sanarwa daga kakakin gwamnatin ƙasar ta Cote d'Ivoire, Amadu Coulibaly, wanda ya bayyana matuƙar damuwa na hukumin shari'a ta ƙasar ta Cote d'Ivoire ganin cece kuce da ake ci gaba da yi biyo bayan dawowar Guillaume Soro, wanda yanzu haka ya kai ziyara ƙasar Niger, Mali da kuma Burkina Faso. Yau da makonni 2 da suka gabata, tsohon firaministan da ke gudun hijira ya bayyana aniyarsa na kawo ƙarshen gudun hijira da ya share shekaru 4 yana yi. A wani shiri na ceto kuma da kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasar Somaliya, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, ƙungiyar ciniki ta ƙasashen gabacin Afirka ta amince da ƙasar a matsayin mamba ta takwas a jiya Juma'a. Matakin da mahukuntan ƙasar da 'yan kasuwa suka yaba da kuma fatan ganin zai bunƙasa tattalin arzikin Somaliya da yaƙi ya daidaita. Ƙungiyar da ta ƙunshi Burundi, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Kenya, Rwanda, Sudan ta Kudu, Tanzania da Uganda, da kusan mutane miliyan 300. A cikin shekaru da dama wannan ƙungiyar ta samu ci gaba a fannin hada-hada da kuma tattalin arziki kamar sauran ƙungiyoyin kasuwanci da dama. An kafa wannan ƙungiya ne a shekara ta 2010. A ƙasar Zimbabwe, gwamnatin ƙasar ta ɗau matakai na hana tarurruka.
Domin sa ido kan wurare da ake sayar da abinci biyo bayan bullar cutar kwalara. Alƙaluma da ake da suna bayyana cewa waɗanda suka kamu da cutar ta kwalara a ƙasar ya ninka sau uku daga 430 zuwa 1,259 bayan barkewar annobar tun watan Fabrairu. Ba tare ɓata lokaci ba, sai mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin abin da shirin wannan lokaci ya kunsa akwai waiwayar rudanin da aka shiga gami da muhawarar da ta biyo bayan fitar da takardar hukuncin shari'ar da aka yanke kan zaɓen gwamnan jihar Kano da kotun ɗaukar ƙara ta yi a Najeriya. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewar an samu ƙarin adadin mata manya da yaransu da aka yi wa kisan gilla a sassan duniya. Za kuma mu leƙa yankin Gabas ta Tsakiya domin jin halin da ake ciki dangane da yarjejeniyar tsagaita wutar kwanaki 4 da ta fara aiki a zirin Gaza daga safiyar ranar Juma'a, wato 24 ga watan Nuwamba. Cikin makon da ya kare aka shiga rudani yayin da kuma a gefe guda aka yi ta tafka muhawara a jihar Kano da ke arewacin Najeriya bayan da kotun ɗaukar ƙara ta fitar da takardar hukuncin da ta yanke kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar a Juma'ar waccan makon da ya gabata, inda ta tabbatar da hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓe. To sai dai a cikin takardar da ake kira da CTC a taƙaice, gwamnatin Kanan ta zargi kotun ɗaukar ƙarar da bayar da hukunce-hukunce masu cin karo da juna. Wakilinmu a jihar Kano, Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, ya aiko mana da rahoto.
Tun bayan sakin wannan takarda da ke ɗauke da wannan bayani, ɓangarorin biyu da ke hamayya da juna suke tofa albarkacin bakinsu a bisa fahimtar kowane ɓangare. Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzarci shine lauyan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar, yayi ƙarin haske kan matsayarsu game da abin da takardar ta kunsa.
Mun karanta, za ka gani da kansa a kotun ta tabbatar da cewa ta jingine hukuncin kotun da ita tribunal ta yi. To, ala ayyi halin da ya koma me ya faru, shi abin da nake so ka fahimta ta mahangar shari'a shine, a shari'ance kwafi na shari'a shine abin da ake riƙa hujja da shi, kuma shine ma za ka je in wani mataki za a ɗauka a kai da kwafi na shari'a, ba da abin da ita kotu ta faɗa a cikin kotu za a ɗauka ba. Misali, yanzu INEC ba ta da hurumin da za ta yi wani abu ko wata umarni ko oda da kotu ta bata halta sai an kawo mata rubutaccen hukuncin. Haka in za ka je in appeal ma za ka yi, za ka tafi Supreme Court, rubutaccen hukuncin za ka tafi da shi, kamar yadda rubutaccen hukuncin tribunal din muka yi compiling muka kawo gaban ita kotun appeal din.
To sai dai a nasa ɓangaren lauyan jam'iyyar APC Barista Abdul Fage ya yi bayani kan yadda suka kalli abin da wannan takarda ke ɗauke da shi.
Judgment ne guda huɗu, akwai na INEC, akwai na NNPP, akwai na Abba Kabir Yusuf, ga kuma cross appeal ɗinmu. A duka sauran guda uku ba inda aka yi wannan kuskuren sai a wannan guda ɗayan, kuma shi ma a guda ɗayan a feji ɗaya ne. Shi ma kuma a feji ɗayan in ka duba za ka ga paragraphs ne guda biyar, amma a paragraph biyu ne aka yi kuskure, sauran duk daidai aka yi.
To koyaya masana shari'a ke kallon wannan dambarwa? Barista Abba Hikima lauya ne mai zaman kansa a Kano.
Tun daga feji na 10 na wannan shari'a har feji na 67 ba ko ina ya nuna cewa jam'iyyar APC ita wannan kotu ta bawa nasara. Sannan kuma sauran alkalai na wannan kotu da shi Bitrus Sanga wato da kuma ɗaya shi Latif Adebayo, dukansu alkalai ne a cikin wannan shari'a, kuma sun ba da gudunmawa, su ma sun faɗi nasu ra'ayikan. Su ma a cikin nasu ra'ayikan kowa ya faɗi cewa ya kori, wato ya ainihin tabbatar da hukuncin kotun ƙasa.
Har ila yau lauyan ya ce jam'iyyar NNPP ita ce za ta ɗaukaka ƙara a kan wannan hukunci ba jam'iyyar APC ba.
So saboda haka a fahimta ta wannan shari'a an yi ta ne wato against Abba Kabir Yusuf, ma'ana shine karasa wato bai samu nasara a court of appeal ba, amma kuma lalle an samu kwan gaba kwan baya, kuma lalle shi ya kamata ya ɗaukaka ƙara ba jam'iyyar APC ba.
Abin da jira a gani yanzu shine hukuncin da kotun koli za ta yanke akan wannan batu bayan karar da za a ɗaukaka gare ta. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Kano, RFI Hausa.
To a makon da ya kare kotun ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta tsayar da ranar 7 ga watan Disamba mai kamawa a matsayin ranar da za ta yanke hukunci kan karar da wasu ƙungiyoyin sa kai suka shigar gabanta, Inda suke kalubalantar halaccin sanyawa al'ummar ƙasar ta Nijar takunkumai maimakon sojojin da suka kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya. Wakilinmu Muhammadu Kabiru Yusuf ya halarci zaman kotun kamar yadda za a ji cikin rahoton da ya aiko mana.
Akwai matakan da an aka juyin mulki ana ɗaukar su, bai kamata a hana 'yan ƙasa cin abinci, bai kamata a hana 'yan ƙasa magunguna ba.
Lauya Amaril Tambasamba kenan yake bayyana wasu daga cikin bukatunsu na neman cire wa Nijar ɗin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta laƙaba mata. Mutum da shi ma lauyan ƙungiyoyin sa kai Ahmad Mamane ya ƙara da cewa.
Mun ce to a dakantar da wannan takunkumi da sai da yawo ECOWAS ta ɗauka kenan bisa Niger, saboda halin da suka sa mutanen Niger a yau ba a ɗauke su ba cikin ka'ida, mawuyacin hali da wannan takunkumi ya sa yara da mata da kowa da kowa a cikin ƙasar Niger.
Alhaji Usman Muhammad ɗan kasuwa ne a birnin Yamai ya bayyana goyon bayansa ga shigar da ƙarar da aka yi.
Akwai matsaloli na cikin garin Yamai saboda al'umma sun fara tagayyara. Ina cikin masu ra'ayin a buɗe boda abinci shi shigo, da in ba haka ba Allah ɗaya san halin da mutane za su shiga.
To mai doka ta ce kan wannan lamari? Barista Mai Nasara Umar Koko masanin shari'a ne a Najeriya.
Idan a matakin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma aka yanke shawarar cewa za a yi ma ƙasar Nijar waɗannan abubuwa, to ƙasar Najeriya akwai wajibci mu aiwatar mu ma a matsayinmu na mambobi na ƙungiya ta nan wurin. Wannan shine manufofin ƙasa harkokin ƙasashen wajen Najeriya da yake ƙunshi a sashi na 19 na tsarin mulkin Najeriya.
Kotun ECOWAS ɗin ta tsaye da ranar 7 ga watan Disamba mai kamawa domin yanke hukunci kan wannan lamari. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To a karan farko tun lokacin da ya jagoranci kifar da gwamnatin demokaradiyya ta Muhammad Bazoum a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, Janar Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara a birnin Bamako inda ya gana da takwaransa na Mali, Kanal Assimi Goita. Domin jin ƙarin bayani ne kuma kan mahimmancin Mali wanda har ya sanya shugaba Tchiani ya zaɓe ta a matsayin ƙasa ta farko da ya ziyarta. Muka nemi tsokacin Abdu Ɗannaito, wani mai fafutuka a jamhuriyar ta Nijar.
Eh, lalle General Tchiani ana haɗin baya hita baya hita, shi ma ɗan kaso ne kamar Bazoum. To ya nuna ma jama'a ba haka nan bane. Kuma ziyarar shi ta farko sai ya zaɓi Mali. Zaɓen Mali gare shi gare mu alheri ne, saboda Mali ita ce ta zama madibi gare mu, ita ce ta zama makulli na buɗe hanya ta neman 'yancin ƙasashenmu na Afirka, kuma na gwada mu hanya da za mu hita ta zama mahi a'ala gare mu. To wannan abu na murna ne, kuma haɗuwa da shi da shugaba Tchiani su tattauna su ga ya ne za su yi su ƙara gyara zaman mu, wannan hare-hare da ake kawo mu a fasa su kuma a mamaye wannan ta'addanci. Lalle abu ne na ƙwarai, kuma zaɓin Mali abu ne mai kyau wanda ya dace shi mai a'ala.
To a ƙasar Kamaru kuwa mutane akalla tara suka rasa rayukansu a wani farmaki da 'yan bindiga da ake kyautar zaton mayaƙan 'yan aware ne suka kai kan wata kasuwa a yammacin ƙasar. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Harin ya faru ne a kasuwar garin Bamanya da ke gab da marabar yankin Bamboutos na masu amfani da Faransanci, inda mayaƙan 'yan awaran masu riƙe da makamai suka shafe shekaru suna fafutukar ɓallewa daga Kamaru. Wani babban jami'in gwamnatin yankin, David Dedo Dibango, ya tabbatar wa manema labarai da mutuwar mutane tara yayin da wasu da dama suka jikkata, wanda ya ce 'yan awaren sun rufaro kasuwar riƙe da manyan makamai da suka buɗe wuta kan jama'a. Har zuwa yanzu dai babu guda cikin ƙungiyoyin 'yan awaren na Kamaru da ta sanar da ɗaukar nauyin harin. Sai dai majiyoyin gwamnati sun bayar da tabbacin cewa guda cikin su ke da hannu a farmakin. Tun a shekarar 2017 ne 'yan awaren na Kamaru daga yankin masu amfani da turancin Ingilishi suka faro fafutukar ɓallewa don kafa ƙasar Ambazoniya, yayin da a baya-bayan nan ake ganin karuwar hare-haren da suke kaiwa kan jami'an gwamnati da ɗaiɗaikun fararen hula.
A ranar Talata da ta gabata, ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta bayyana yabawa da yadda zaɓen shugabancin ƙasar Liberia ya gudana cikin lumana, inda shugaba mai ci George Weah ya amsa shan kayi a hannun Joseph Boakai, wanda ya taɓa riƙe muƙamin mataimakin shugaban ƙasa a shekarun da suka gabata. Abdul Fattah Musa shine kwamishinan da ke kula da sashen siyasa da kuma samar da zaman lafiya na ƙungiyar ta ECOWAS.
George Weah, the president, represents almost 50% of the population.
Shugaba George Weah ya samu kusan kashi 50 na ƙuri'un jama'a, Boakai shi ma kusan kashi 50. Kuma bambancin da ke tsakaninsu takaitacce ne. Kashi guda kacal, wanda duk wanda ke kan karagar mulki kan iya cewa a sake ƙidaya. Amma sai shugaban ya kira Ambasada Boakai ya taya shi murna, ya kuma amsa shan kaye. Wannan nuna dattaku ne, nuna kishin ƙasa daga George Weah. Kuma yau da dimokuraɗiyya ke fuskantar matsala a yankinmu, wannan wani abin misali ne ƙarara da ke shaida maka cewar har yanzu akwai fata na samun ɗorewar dimokuraɗiyya a yankinmu. Muna buƙatar shirin zaɓe ya rungumi kowa. Ta haka ne za mu ga irin sahihin zaɓen dimokuraɗiyyar da muka gani a yau.
And that will give strength to electoral democracy that we see today.
To a yayin da ake ta jinjina ga gudanar sahihin zaɓe a Liberia, a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo fargaba aka shiga kan barazanar da zaɓen shugabancin ƙasar da ke tafe a cikin watan Disamba ke fuskanta, sakamakon ƙaruwar matsalar rashin tsaro a gabashin ƙasar. A baya-bayan nan ne dai gungun mayaƙan 'yan tawaye da ake kyautata zaton na M23 ne suka yi ikirarin ƙwace wasu ƙarin yankuna a gabashin ƙasar. Dangane da wannan barazana ne kuma Sani Rufa'i, masanin siyasar ƙasashen Afirka, ya tsokaci.
To kasan ka ɗauki ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, a faɗin ƙasa kusan marabbain kilomita miliyan 2.3 ne. Da ake wannan rikicin a gabacin ƙasar nan, ka ɗauka da suke iyaka da ƙasar Rwanda, duka bai wuce kashi 5 ba na ƙasar inda ake wannan rikici. Ko da ke ba nan kaɗai ba ne, akwai wanda ke da kwai 'yan tawaye masu kirarin jihadi. Kenan wannan ba zai hana zaɓe ba a ƙasa mai faɗi kamar irin wannan, musamman ma ƙasar da ta saba dama tare da cikin yaƙi, take da tarihin tsara zaɓe cikin yaƙi tun zamanin wancan tsohon shugaban ƙasa Joseph Kabila. Kenan wannan ba zai iya hana su su aiwatar da zaɓe ba a daidai wannan lokacin, musamman ma cikin kwanukan nan an ga Amurka ta turo tawaga mai ƙarfi don ta sasanta tsakanin Rwanda da ita da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Dukkan wannan da a samar da samu a yi zaɓen ne. To ka sai ta Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin wannan 'yan shekarun tana da tarihi yadda take ba taɓa hana tashi hankali ba, taɓa yaƙi da ta'addanci ba, taɓa zuwa ta aiwatar da abin da ta je dan shi da kasancewar ta da tana nan ba zai wani tasiri ba wajen aiwatar da zaɓen, tunda zaman ta bai hana ba aka yi ta samun rikici a ita Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo.
To yanzu kuma sai rikicin Gabas ta Tsakiya, inda a karon farko cikin makonni 7 gumurzun da ake yi tsakanin mayaƙan Hamas da dakarun Isra'ila waɗanda ke ruwan wuta a zirin Gaza ya tsaya, bayan da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka kulla tsakanin ɓangarorin biyu ta fara aiki da safiyar Juma'ar nan da ta gabata, wato 24 ga watan Nuwamba. Murtala Adamu na ɗauke da ƙarin bayani.
Isra'ila ta tsagaita kai hare-hare a Gaza bayan shafe makonni 7 a daidai lokacin da ƙasashen duniya suka zira ido na ganin ko za a cimma matsaya ta gari wanda hakan zai kawo ƙarshen asarar rayuka musamman a yankin Gaza. Kamar yadda aka kulla yarjejeniyoyi a halin yanzu, Hamas ta saki 'yan Isra'ila 13 da kuma 'yan ƙasar Thailand mutum 12 da take tsare da su domin musanya da fursunonin da Isra'ila ke tsare da su. Mutanen dai sun samu rakiyar hukumar agaji ta Red Cross zuwa iyakar Masar. A wani ɓangare kuwa motoci 300 ne ɗauke da kayan tallafi da suka isa zirin Gaza, yayin da wasu alƙaluma ke bayyana mutuwar 'yan jaridu 63 tun farkon wannan yaƙin wanda Isra'ila suka hallaka. Ƙasashe da dama ne dai suka fara kwashe al'ummar su daga yankin Gaza. Ƙasar Rasha na cikin ƙasashen da suka fara kwashe 'yan ƙasar su, kuma zuwa yanzu mutane 750 suka samu komawa gida, in ji ministan agaji na ƙasar. Kazalika ƙasar Turkiya ta bakin ministan lafiya Fahrettin Koca ya ce a yau Juma'a za a ci gaba da dawo da 'yan ƙasar.
To har yanzu dai shirin na Mu Zagaye Duniya na kan rikicin na Gabas ta Tsakiya, inda sannan a hankali ƙasar Turkiyya ke ci gaba da taka rawa a fagen duniya wajen warware rikicin da ake samu a yankin da kuma samarwa 'yan gudun hijira mafaka. Ƙasar ta Turkiyya dai ta taka gagarumar rawa wajen tsugunar da 'yan gudun hijirar ƙasar Siriya da suka tsere wa tashin hankalin da ya raba su da gidajensu, yayin da kuma a wannan karan ƙasar ke taka rawa wajen shiga tsakani da kuma samarwa waɗanda suka jikkata a rikicin zirin Gaza mafakar da za a kula da su a Masar da kuma cikin ƙasar ta. Akan haka ne Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. El Harun Muhammad na babbar kwalejin fasaha da ke Kaduna a Najeriya.
Wani ɗan bane take sawa wanda yana tuna mana matsayinta a baya a tarihi tun kafin yaƙin duniya na biyu. An yi lokacin da Turkiya ta mulki duniya gaba ɗaya, mulkin har ya gangaro nan nahiyar Afirka, ya haɗa da su Libya, su Maroko. To wannan yana tuna mana wannan rawan ne da Turkiya ta yi a baya, musamman kuma yanzu da ta samu kakurin shugaba Erdogan wanda a tsaye yake. Na biyu, wannan rawa da Turkiya take yi yana nuna cewa ƙasashen da ake gani masu tasowa.
To suna da tasiri a siyasan duniya. Na uku, yana ƙara fito da muhimmancin duniyar musulmi dangane da